Yau jirgi na ET9400 na Ethiopian Airlines a yau 30 ga watan Disamba zai tashi daga filin sauka da tashi na jiragen sama na Malam Aminu Kano International Airport tare da wani baffa a gare mu wanda aka fi sani da dakta ne, Dr. Bashir Isa Waziri, kusan likita ne a asibitin Malam Aminu Kano. Na san mutane da yawa sun san shi. Gashi nan yana ɗaya daga cikin mutanen da suke cikin wannan jirgin mai albarka. Allah dan darajar manzon Allah, Allah ka kai su lafiya, ka kai su lafiya, ka sauke su lafiya. Sun tafi da shi da iyalinsa a yau 30 ga watan Disamba a cikin jirgin Ethiopian Airlines. Kuma wani abu da zan faɗa muku na musamman dangane da wannan jirgin a yau, wannan jirgi ne na Ethiopian Airlines wanda ya fara aiki da kamfanin sufurin jiragen sama na Ethiopian Airlines a 30 ga watan Disamba na shekara ta 2022. Kuma wannan jirgi ne wanda yake da lamba ta ET Alpha Zulu Oscar. Kuma jirgi ne wanda ya maye gurbin jirgin Ethiopian Airlines wanda ya faɗi a shekara ta 2019 mai lamba ta ET AEV EVJ. Wannan abin da nake so na faɗa muku a nan, wannan jirgin da ya tashi da uncle ɗinmu jirgi ne wato wanda zan kira shi da jakadan zaman lafiya, domin ya maye gurbin jirgin da ya haddasa rikici a duniya, aviation industry gaba ɗaya ta duniya a shekara ta 2019. Jirgi na Ethiopian Airlines Boeing 737 Max 8 mai lamba ta ET AVJ. Shi kuma wannan ET AZO zai tafiya ta aƙalla mil 1797, zai sauka da misalin ƙarfe 8:50 na dare a birnin Addis Ababa a filin saukar tashin jiragen sama na Addis Ababa Bole International Airport, wanda ya daidai da misalin ƙarfe 6:50 na dare a nan birnin Kanon Dabo, Najeriya. Wanda in Allah ya yarda, kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon nan, da misalin ƙarfe 12:10 zai hau jirgi na ƙirar Boeing 777 dash wanda yake da lamba ET 402, wanda zai sauka a Jidda, filin sauka da tashin jiragen sama na Jidda, wanda za su gabatar da umaransu da shi da iyalinsu. Allah ka sauke su lafiya, Allah ka sauke su lafiya. Na gode, ina yi kowa da kowa fatan alkhairi tare da fatan za ku ci gaba da bibiya ta a dukkan ayyuka na da nake kawo dangane da aviation. Mu huta lafiya.